Inna lillahi, shigar da Samha M Inuwa ta yi a birthday ɗinta ya jawo cece-kuce a TikTok. Wani ya yi magana akan Sultan JGN. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa shigar da Sama M Inuwa fa ta yi a birthday ɗinta da ta gudanar a jiya ya jawo cece-kuce a TikTok. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending na wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Samha M Inuwa, ta je ta yi wata irin shiga wadda har ta kai ta kawo mutane fa suke magana ko kuma dai suka yi ca a kanta a TikTok, inda akan wannan shiga ne dai mutane da yawa, musamman ma malamai, suke alawadai da ita. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon shigar da Sama M Inuwa ta yi a birthday ɗinta a jiya. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kutuma babban bura uban nan kayya. Sama ke ma kin ƙara ƙaro wulaƙanci. Sama idan na yarda Ubangiji Allah ke, in na yarda Allah tsine ma kuduwa. Kan bura. La! Sama ta yi raguno raguno. Billahi lazi la ilaha sama billahi lazi kin yi kyau. Bede ne kike, masha Allah. To Allah Ubangiji ya ƙara shekaru masu yawa. Amma huɗu miki billahi lazi madish. Ɗumkin ki madish. Sai a ce miki duniya, a ce miki olansi. Samha, na rantse da girman Allah, sama kin yi kyau. Wallahi wallahi kin yi kyau, amma fa kayan ki baska bai nawa lokacin na je bikin Tambara. Gaskiya ban raina kaina akan wani. Sama, na rantse da Allah kin yi kyau. Kihu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ɗan masana'antar TikTok ya yi magana akan Sultan JGN. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan masana'antar TikTok ya fito shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan kwamushe Sultan JGN, inda ya ce fa mutane suna jiran a ga Very Dark Man ya fito ya yi magana akan kwamushe Sultan JGN. To kuma yanzu ba a gan shi ba, ko kuma dai ba a ga Very Dark Man ya fito ya yi magana ba, yanzu hankalin mutane ya tashi. To fa akan haka ne shi ma ya fito ya gabatar da uzurinsa, inda ya ce gaskiya ya kamata a yi wa Very Dark Man uzuri, domin kuwa fa Very Dark Man yana da abubuwa da yawa, ba zai iya yin magana akan kwamushe Sultan JGN ba. Sannan ya ƙara da cewa Very Dark Man ba shi da hurumi, ko kuma dai tunda Sultan fa ɗan arewa ne, bai kamata ɗan kudu ya sa baki ba. Shi ma a ganinsa shine wannan dalili. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe. Ga faifan bidiyon ku gane idan ku.
Kai tsaye ina magana da 'yan TikTokers namu da ke arewacin Najeriya, especially 'yan gwagwarmaya.
Zan yi magana daga wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya da ke arewacin Najeriya na TikTokers waɗanda suke makala hoton Very Dark Man, saboda suna ta maganganu akan shi cewa bai saka baki ba akan maganan issue n da ke shafi maganan Sultan. Ba komai yasa nake so na yi wannan maganan ba, saboda ina so in ja hankalinmu game da duk lokacin da ka yi yunkuri kace za ka yi aikin gwagwarmaya a arewacin Najeriya, to ka sani cewa ba dare ba rana, anything can happen a kanka. To duk lokacin da abu ya kasance irin wannan, za a ci gaba da gwagwarmaya kamar yadda ake yanzu har Allah ya kai mu ga mafita akan matsalan da ɗaya daga cikin mu ya kasance a ciki. Wannan shi ake kira gwagwarmaya. Amma idan don kana gwagwarmaya kana maganan cewa wani ɗan kudancin Najeriya don ya sa bakin shi akan maganan wani abin da ya shafi ɗan gwagwarmaya a girkin arewacin Najeriya, wannan ka yaudari kanka. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara shafa mana ƙasa a gwiwa a cikin arewacin Najeriya. Duk abin da muka sa a gaba mu ɗauka cewa mu ba za mu iya yi ba sai wani daga kudancin Najeriya ya sa mana hannu, shi zai sa a cimma buri akan abin da muke da matsala kai. Wannan kuskure ne matuƙa, wannan kuskure ne fiye da inda ba kwa tunani. A koda yaushe mutanen da suke arewa kuda suke kudancin Najeriya suna ɗaukan mu mutane ne waɗanda ba mu da kima, ba mu da daraja, ba mu iya taɓukawa kanmu abun da zai taimake mu, daga manyan mu har zuwa ƙananan mu. So don haka ina mai ƙara kira mutane a cikin TikTokers namu da muke arewacin Najeriya, kuma TikTokers namu na arewacin Najeriya, ku sani cewa dole idan za ka yi gwagwarmaya a rayuwanka, ka zamanto ka ci gaba da gwagwarmaya ba dare ba rana. Hakan shi zai ba da dama saƙon da kake so ka mika ɗin ya isa inda kake so. Amma wasu daga dama daga cikinmu suna rayuwa ne irin rayuwa na gishirin andir. Duk lokacin da matsala ta faru, a lokacin za a yi fu a yi yunkuri, idan buƙata bai biya ba sai a watsar da wannan gwagwarmaya da ake yi. To shi aikin gwagwarmaya ba haka yake ba. Gwagwarmaya dole za a tsaya ka'in da na'in, ba dare ba rana, har lokacin da za a cimma buri akan abin da ake so. To wannan tunatarwa ne da faɗakarwa ga 'yan uwa 'yan gwagwarmaya da ke TikTokers namu na arewacin Najeriya. Dole za mu ci gaba da fafatawa har lokacin da Allah zai ba mu nasara akan wannan gwagwarmaya da aka sa a gaba, bisa wannan matsala da jarabta da ya jarabci ɗaya daga cikinmu wanda ake masa lakabi da suna Sultan. Kuma ja'an nan alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan gwagwarmaya da ake yi, saƙo ya fara isa inda ya kamata a ce ya isa. Don haka a ci gaba da gwagwarmaya, a ci gaba da gwagwarmaya, za a samu nasara bi iznillahi ta'ala akan abun da ake so a yi. Don haka ina mai ƙara tunatarwa, mu sani cewa 'yan kudancin Najeriya ba su ɗauke mu a matsayin mutane ba. Mafi yawancin mu suna mana ganin, saboda suna mana ganin kamar dabbobi ne, saboda an riga an sa mana tsanan mu a cikin zukatansu tun suna yara ƙanana har kawo yanzu, cewa mu muna rayuwa ne kamar na dabbobi, mu ba kuma ba ne, ba za mu iya taimakon kanmu ba, ba za mu iya amfanan kanmu ba, dole sai mun rayu da su su tallafa mana a ko ta wani ɓangare, ko a harkan kasuwanci, ko a harkan gwagwarmaya, ko kuma duk wani abu da ke da nasaba da rayuwar ɗan arewa, dole sai ya haɗa da ɗan kudancin Najeriya. Su ko da yaushe a haka ake ɗora su. So don haka mu tsaya da ƙafofinmu, mu daina considering ɗinsu. Very Dark Man nan akwai irin irin shi a TikTokers na arewa fiye da inda ba ku tunani. Yanda suke pushing ɗin TikTokers nasu, suke taimakon su da sharing da like da comment, mu idan kana ga kayan mutum haka kamar ka taimake shi ne ko kuma ka taimaki page nashi ne. Wannan ba ka taimaki page nashi ba. Idan ka taimaki TikToker naku na arewacin Najeriya, kai comment, kai liking, kai pushing din videos nashi, kai sharing, ka taimaki al'umma ne na arewacin Najeriya baki ɗaya, ba wai shi kaɗai ka taimaka ba. So don Allah dan Nabi, ina kira ga duk wanda ya karo da wannan bidiyon nawa, ya yi sharing din wannan bidiyon din, saboda wannan saƙon ya yi yawo ko ina a ƙasar nan baki ɗaya. Ina yawa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka Najeriya, Allah ya ɗaukaka arewacin Najeriya, Allah ya ɗaukaka TikTokers namu da muke da su. Ubangijin Allah sa mu cimma buri akan wannan gwagwarmaya da ake yi wurin zakulo gaskiya da fayyace ƙarya da gaskiya, wurin Ubangijin Allah ya tabbatar da free din wannan Sultan da muke wannan gwagwarmaya kan shi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu sa'a. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ga yanda shigar Sama M Inuwa ta jawo cece kuce a TikTok da ta yi a birthday ɗinta a jiya. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda 'yan su ne suke trending na wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Sama M Inuwa, ta yi wata irin shiga wadda har ta kai ta kawo wasu 'yan TikTok suka fito suke ta maganganu, inda Allah bai ba mu iko ba mun saka muku fayafayen bidiyoyin, amma ku tara a gaba.
Insha Allah zuwa gobe za mu samo muku fayafayen bidiyon mu saka muku su, sannan kuma ku kalla a cikin aminci. Sannan dai kun ji cewa fa wani ɗan masana'antar TikTok ya fito ya yi magana a kan ƙwamushe Sultan JGN bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan ɗan masana'antar TikTok ɗin nan ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan ƙwamushe Sultan JGN, inda ya yi magana akan cewar mutane suna ta jiran a ga fitowar Very Dark Man ya zo ya yi magana. To fa gaskiya dama ba hurumin Very Dark Man bane ya fito ya magana, tunda fa Sultan ɗin nan ɗan arewa ne. Bai kamata dama Very Dark Man da yake ɗan kudu ba ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, kar da ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.